To saboda haka Alƙur'ani duk wanda ya bijire masa kuma, to Allah ta'ala zai sa masa kunci a cikin zuciyarsa. Sannan Allah ta ce za mu tashe shi makaho ranar alkiyama. Makaho wanda baya gani, alhalin a duniya na gani. Sai ce, ya Allah, ya ka tashe ni makaho alhalin a duniya ina gani? Allah ta sai ce, ai haka ne ayoyinmu suka zo maka sai ka mance da su. Ma'ana kai watsi da su, ba kai aiki da su ba, ruwanka da su. Ba karanta, ba neman fahimta, babu aiki. So sai ce to haka nan yau ma za mu mance da kai a cikin azaba. Ka mance da Alkur'ani, Allah sai ya mance da kai ranar alkiyama a cikin azaba. Ba zai hana mala'iku su shigar da kai cikin wuta ba, ba zai hana azabtar da kai ba. To kaga dole Alkur'ani nan shine babban kundi da Ubangiji ta'ala ya aiko manzo Allah sama da shi. Shine littafin da ake ɗaukan shiriya da shi. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shiriya ne ga masu tsoron Allah. Babu mun da littafi sama da wannan, maganar Allah ne. To a matsayinka na musulmi babu littafin da zaka ba muhimmanci sama da wannan. Karantawa da fahimta da kuma aiki da shi. Amma za ga wani musulmi ne, amma yanda ya damu da karanta jaridu, bai damu da karatun Alkur'ani ko kuma ƙoƙarin fahimtar Alkur'ani ba. Ko baka zama ɗalibi ba, baka zama malami ba, zaka iya zuwa wurin tafsiri inda ake fassara Alkur'ani, zaka iya sauraro a rediyo da talabijin ko a wayarka. Zaka fahimci saƙon da Allah ta'ala yake son ya isar. Kai ƙoƙari ka koyi karatun Alkur'ani kuma ya zama kana yi, amma kana fifita jarida akan karatun Alkur'ani.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.